Da ɗumi-ɗuminsa, an yafe wa Maryam Sanda laifinta. Alƙali Zaria ya fashe da kuka bayan da 'yar uwarsa ta rasu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a su ne suke trending na wayannan 'yan masana'antar TikTok ɗin nan da yawa, irin su Daddy Lola, sun fito suna ta magana akan cewar fa wannan hukunci da aka yanke, ko kuma dai ana zargin fa an riga da an yafe wa Maryam Sanda laifin da ta yi. Duk wanda bai san fa wace ce Maryam Sanda ba, a shekarun baya Maryam Sanda ita ce matar da ta kashe mijinta da hannunta, inda ake zargin kuma dai mijin nata ya faɗa kwalban shisha ne har ta kai ta kawo fa ta fasa masa cikinsa. To amma dai yanzu rikici ya kai rikici, faɗa ya kai faɗa, har ta kai ta kawo an kai su kotu. To yanzu finally an riga da an yanke hukunci. Yanzu an riga da an wanke Maryam Sanda daga laifin da ake zarginta da shi. An riga da an gano cewar ba Maryam Sanda ce ta aikata wannan aika-aika ba. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
An fara yafe wannan shari'an kisa fa a Najeriya. Amma kuma in ma za a yafe, sai kana da connection, sai kai dan gidan manyan mutane ne. Kar ki je wai dan kin ji an yafe ma wannan dan ta kashe mijinta, ke ma ki ce za ki je ki kashe wani za a yafe miki. Kina yar gidan talakawa, baki san wannan ba. Kin ki kai, wallahi tallahi yanyana ki za a yi, za ki shekara da shekaru a prison. Amma dai yanzu dai ƴaƴan manya idan suka yi kisa an yassare musu fa. An fara yafe shari'an kisa a Najeriya. Wayyo ni Najeriya ƙasata. Amma kuma abin da za ku sani shine yafiyan nan a duniya ne, akwai kiyama. Wannan shari'a ta duniya ce, akwai ranar kin dillanci. Na haɗi a samun gas.
Labari da ɗumi-ɗumi, Tinubu ya yi afuwa ga Maryam Sanda wadda ta kashe mijinta. Ban gane ba. To mai girma shugaban ƙasa dama aka yi wa laifin? Oh. Idai ban gane wannan labarin ba na BBC, ban gane, na ɗan ji shi a wani birkice. To dama ana yin afuwa in mutum ya yi kisan kai? To Allah ya sa mu dace.
Lalle muna wannan duniya aka fara wannan shari'ar. Kuma gashi nan mun ga hukuncin yanzu, sauran shari'ar kuma sai a lahira. Maryam Sanda, wanda ta kashe mijinta a dalilin ta ga bidiyo da hotuna na tsiraici a wayan mijinta. Wanda bayan ganin haka ya haifar musu da rikici da ita da shi, wanda ta ɗauki wuƙa ta caka masa, wanda ya kai su har ga lahira. Wanda daga ƙarshe aka ɗauke ta aka kai ta ƙara kotu, inda suka ce lalle ba da wuƙa ta kashe shi ba, garin kokuwa ne bayan ta ga wannan bidiyo ya faɗi akan kwalbar shisha, inda alƙali bai amince da wannan bayani nasu ba, aka tsaya a matsayin Maryam Sanda ta kashe Bilyaminu Bello ne da wato wuƙa, inda shi alƙali ya yanke mata hukuncin kisa a bisa rataya. Inda daga nan dai aka nuno bidiyo Maryam Sanda tana kuka a kotu tana kiran sunan mamanta. Inda mamanta daman ta riga da ta yi alwashin duk yadda za ta yi sai ta tabbatar da cewa ‘yarta ne ba a kashe ta ba. Daga nan da aka buga aka shiga aka fita, lokacin uwar tana cikin masu madafan iko a gwamnatin Buhari. Domin a farkon mulkin Buhari ne hakan ya kasance. Daga ƙarshe dai aka kai ta gidan yari. Inda Maryam Sanda ta shafe wajen shekara 6 har da watanni a gidan yari. A bisa sauyin halayya da ta samu da kuma alfarma da iyayenta suka nema a wajen shugaban ƙasa, ya amince kuma ya yafe mata. Ya ce lalle Maryam Sanda ta je ta kula da yaranta guda biyu, ta ba su tarbiyya domin su zama yara na ƙwarai. Allah ya tabbatar da alkhairi. Muna amfani da daman nan wajen kira ga shugaba Tinubu, especially muƙarrabansa, dan Allah, dan damar da kuke da shi, ku nemi alfarma a wajen shugaba Tinubu da ya sake Abba Kyari. Shi ma laifinsa ya cancanci a masa alfarma, a ba shi dama ya zo ya zauna da iyalansa, a ba shi dama ya zo ya taimaki al'umman Najeriya cikin wannan irin kangi da kuma damuwa da al'umma suka shiga na rashin tsaro. Tunda an san jarumi ne kuma gwarzo ne mai taimakon al'umma, don Allah, don ƙauna da kuke yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku waɗanda kuke muƙarrabansa, don ƙauna da kuke wa Yesu Kiristi, ku wanda kuke muƙarrabansa Kiristoci, ku roƙe shi, ku nema mana alfarma a sakan mana Abba Kyari, domin gwarzo ne kuma jagora ne, kuma muna da yaƙinin cewa zai kawo sauyi idan an sake shi, musamman akan rashin tsaro da muke da shi a wannan ƙasa Najeriya. Assalamu alaikum.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Alƙali Zaria ya fashe da kuka bayan da 'yar uwarsa ta rasu.
Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Abdul Owan, ya fito yana taya jaji wa Malam Alƙali Zaria, inda yake magana akan cewar fa kullu nafsin za'iqatul maut. An hangi wani faifan bidiyo na Alƙali Zaria yana kuka, inda yake ta kuka akan ya rasa wata mata ta kusa da shi, a yanda ake ganin fa tamkar cewar fa ƙanwarsa ce ta rasu. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga da faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Allah sarki, mutuniyar kirki, mutuniyar kirki, mutuniyar kirki. Allah ka ji ƙan Rabi, Allah ya gafarta mata, Allah ya ji ƙan Rabi, Allah ya yafe mata, Allah ya kula da 'ya'yan, Allah ya kula da 'ya'yanta. Ciwo ta yi. Sarki. Allah bai san da haƙuri, Allah bai san da haƙuri, Allah bai san da haƙuri. Allah sarki, mutuniyar kirki, mutuniyar kirki, mutuniyar kirki. Allah ka ji ƙan Rabi, Allah ya gafarta mata, Allah ya ji ƙan Rabi, Allah ya gafarta mata, Allah mata rahama, Allah ya mata rahama, Allah ya shirya mata zuriyarta, Allah bai san da haƙuri, Allah bai san da haƙuri. Na fita da su. Allah sarki, Allah ya gafarta mata, Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama, Allah ya bata aljanna firdaus, Allah ya bata aljanna firdaus, Allah ya bata aljanna firdaus, Allah ya yafe mata kurakuranta, Allah ya yafe mata kurakuranta, Allah ya yafe mata kurakuranta.
Jama'a, tun jiya nake kallon bidiyoyi da kuma hotuna na wannan malamin ɗan Zaria yana kuka da alhinin rasuwar wata 'yar uwarsa. Duk da cewar wasu malamai da magabata na magana cewar babu kyau a ringa yi wa mamaci kuka a lokacin da ya rasu, saboda mamaci addu'a yake buƙata. Sai dai sau tari kuka yakan kuɓucewa mutum a lokacin da bai yi tunani ba, a lokacin da bai sani ba. Kuka yakan ƙwace maka, ba kai tsammani ba, kai tunani ba, musamman in har ka tuna waye wanda ya rasu a wajenka, ko ka tuna alkhairin wanda ya rasu a wajenka. Zai wuya a ce mahaifinka ko mahaifiyarka sun rasu a ce ka gaza yin kuka. Ko da ba ka son yin kukan, dole za ka ji hawayen ya zo ma kana kuka. Sai dai inda nake kallon kamar malam ya yi kuskure shine inda ya ɗau waya yana ɗaukar bidiyo yana wannan kuka, wanda da ganin bidiyon, magana ta gaskiya, ban ji daɗi ba ko kaɗan da ganin wannan. Ban ji daɗi ba da na ga yana kuka share-share, kuma yana kuka wa bidiyo wa duniya yana kuka. Duk da cewar ba lalle ya iya riƙe kukan ba, amma ya kamata a ce kukan da zai yi ya yi shi ne a bayan fage. Ina ganin abin da malam ya bai dace ba, magana ta gaskiya. Daga ƙarshe muna addu'ar Allah Ubangiji ya ji ƙan 'yar uwar malam, Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta, Allah ya sa aljanna ce makomata, Allah ya sa mu dace.
To masu sauraron mu, anan muka karkare labarin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda mutane da yawa suka fito suke ta magana akan yafewa Maryam Sanda laifinta da ta aikata, inda ake zarginta da ita ce ta sheƙe mijinta har lahira. Inda akan haka ne dai wasu 'yan masana'antar TikTok irin su Dadi Lola sun fito suna ta alhinin wannan abu, ko kuma dai suke magana akan cewar fa gaskiya Najeriya fa yanzu sai kana da connection za a dinga ma abu. Amma kuma yanzu a duba fa yanda aka wanke Maryam Sanda daga wannan laifi da ake zarginta da shi, bayan da kuma dai a kwanakin baya, ko kuma in ce a shekarun baya, an hango Maryam Sanda fa da wuƙa a hannunta, amma kuma yanzu ana cewa fa kwalban shisha ce ta yi wannan aika-aika. Sannan kun ga dai yadda Alkali Zaria ya fashe da kuka bayan da 'yar uwarsa ta rasu. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren dan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Abdul Uwan, ya fito yana taya Alkali Zaria alhinin rashin 'yar uwarsa da yayi, inda dai Alkali Zaria ya fito yana ta kuka yana magana akan cewar fa yayi babban rashi, domin kuwa fa Bai taɓa kawo mutuwa za ta zo ta yi masa irin wannan abu ba, domin ƙofa ta ɗauke masa babbar 'yar uwarsa. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.